To sai aka ce wa ghairu wahidin, wani mutum ɗaya kuma lan yuqtala, ba za a kashe shi ba biha da sababin kasama, ma'ana ba a kashe sama da mutum ɗaya. Saboda haka in kun ce su wane ne, to ku faɗi, ku rantse rantsuwa 50, ku nuna wanda kuke tuhuma, sai a baku ku kashe shi. Amma ba za a baku kashe mutum 10 da sababin kasama ba. To kun ga saɓanin idan ya tabbata mutane ne suka kashe shi ba ta hanyar kasama ba, shaidu sun tabbatar ko ikirari mutum 10 suka kashe wani mutum, to dukkanin su za a kashe su. Kuma ba 10 ba, ko guda 100 ne ma. Domin a zamanin sai na Umar wasu mutane sun kashe wata mata a Sana'a a ƙasar Yaman. Sai na Umar ya sa aka kashe su gaba ɗaya wanda suka kashe shi. Har wasu suka ce ya za a kashe mutane da yawa saboda an kashe mace ɗaya? Sai ce wallahi law tamala alaiha alu Sana'a laqataltuhum biha. Da mutanen Sana'a duk da su haɗa kai, babban birnin Yaman, ƙasar Yaman, da su haɗa kai su kashe ta, yace wallahi da na kashe su gaba ɗaya mutanen garin da sababinta. To da haka da za a ce mutanen gari gaba ɗaya babban birni su kashe mutum ɗaya, su haɗu su kashe shi, to za a kashe su gaba ɗayansu. Amma ya tabbata da shaidu guda biyu adalai su suka kashe, ko kuma wato su yi ikirarin su suka kashe, su yadda su suka kashe. Amma idan wata alama ce mai ƙarfi aka gani, aka yi rantsuwa 50, ‘yan uwan wanda aka kashe suka yi rantsuwa 50 akan an kashe musu ɗan uwansu, to wannan mutum ɗaya za su nuna sai su kashe shi, ba za su kashe jama'a da yawa ba.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.